Eh, wannan shi ne annobar da ta faru a cikin garin Ɗantamashi. A cikin tatsuniyarmu ta yau, akwai wani gari wanda ake kira da Ɗantamashe a cikin yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa. An yi wani ƙaton dam wanda kwata-kwata ba a shiga a kama kifi ranar Litinin da kuma Talata, saboda idan har mutum ya shiga ya kama kifi a cikin waɗannan ranakun, to tabbas sunan shi gawa, saboda akwai wani ƙaton shark da yake cinye mutum. Duk da irin shelar da aka yi da kuma sanarwar da aka yi da sarki ya sa a yi, duk da haka sai da aka samu wani mai taurin kai wanda ake kira da Bala. Bala ya kasance tantirin mara ji ne, dukkan wata doka da sarki ya sa a cikin wannan gari, Bala shi yake fara karya wannan doka. Saboda haka Bala ya ce shi fa ba wai doka da wani sarki ya sa wani waye da waye ba, tabbas sai ya shiga ranar Litinin da kuma Talata ya kama kifi, sai dai idan har abincinsa bai ƙare ba. Sarki ya ce to a ƙyale Bala mana, idan har ya ƙi ji ai ba ya ƙi gani ba. A lokacin da aka zo aka sanarwa da sarki abin da Bala ya ce kenan. Wata ranar Litinin Bala ya tashi ba shi da ko abincin da zai ci, ga shi kuma ya kamu da wata matsananciyar yunwa. Saboda haka Bala ya shirya tsaf domin shiga kogi ya kama kifi saboda ya zo ya dafa ya ci. Sanda Bala ya tafi hanyar kogi, mutanen gari suna ta yi wa Bala magana kan cewa kada ya shiga, kada ya yi wasa da maganar manya, saboda ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, in dai har aka shiga kamun kifi ranar Litinin da Talata, to duk yawan mutane babu wanda zai fito da rai. Bala ko kula su bai ba, saboda earpiece ma ya ɗauka ya sa a kunnensa ya ci gaba da tafiyarsa. Yana zuwa bakin dam, Bala ya shirya tsaf sannan ya hau kwale-kwale ya tafi kamun kifi. Sai dai abin da Bala ya gani, tabbas sai da Bala ya girgiza sosai, saboda Bala sai da ya dawo babu ƙafa guda ɗaya. A tsakiyar kogi Bala ya jefa net ɗin, ya jefa net ɗin, amma bai kama kifi ko ɗaya ba. Ya ƙara jefa sange, ya ƙara jefa sange, bai kama kifi ko ɗaya ba. Kawai Bala ya yanke shawarar shi zai shiga da kansa saboda ya artabu da kifayen ciki ya kamo su. Kai yau ya yanke shawarar har kifi sai ya siyar. Kawai Bala ya shirya tsaf, ya yi tsalle ya faɗa cikin wannan ruwa. Yana faɗawa ya ido biyu da wani narkeken kifi wanda ake kira da shark, haƙoransa kaco-kaco, lafta-lafta, suna ta sheƙi, da alamar ya daɗe bai ci nama ba kenan. Bala ido ya raina fata, ya salati ya sanar da Ubangiji. Sannan ya ga wannan kifin yana dosowa inda yake kuma cikin sauri. Bala ya maza-maza ya fito ya hau kwale-kwalensa ya fara yunƙurin guduwa. Ga shi kwale-kwale ne, ba wai baburin ruwa ba, ba shi da gudu. Kawai har wannan kifi ya zo ya cin mai ya fara zagaye shi. Bala ya rasa ya zai yi, aka daki wannan kwale-kwalen, kwale-kwalen ya yi tangaɗi zai faɗi amma bai faɗi ba. Bala ya ƙara zafin nama, ya ringa salati da roƙon Allah, yana gudu yana ƙara sauri. Bala ya rasa ya zai yi domin ya guje wa wannan kifin. Ga shi kifin kuma duk inda Bala ya yi yana bin sa a cikin wannan kwale-kwalen. Saboda kwale-kwalen yana da wasu ‘yan dabaru, ba kowane kifi ne zai iya kada shi ba. Amma da Bala ya yi wata ‘yar dabara sai ya yi tsalle ya faɗa cikin ruwa. Sai ya bar kwale-kwalen yana tafiya shi kaɗai, shi a tunaninsa dabara ya yi, bai san ina ya kawo kanshi ga mutuwa ba. Ya ringa gudu ya kusa zuwa bakin ruwa, kawai kifin nan ya hango shi. Bala ya ringa gudu yana salati yana ƙara sauri. Ya zo dab da zai fita daga cikin kogi, kawai kifin nan ya kama mai ƙafa guda ɗaya ya gutsire. Bala ya sa ihu, mutanen da suke gonakai suka jiyo sa suka zo suka kawo mai ƙorafi da ɗauki. Ga shi Bala ba shi da kuɗin da zai jinya. Aka tafi da Bala fadar sarki. Sarki ya ga halin da Bala yake ciki, aka ce Bala, garin ya haka ta faru? Bala ya zayyano dukkan wani abu da ya yi, saboda kuma ga shi sarki ya sa sharaɗin kar a shiga kwale-kwale a je a kama kifi ranar Litinin da Talata, amma Bala bai ji ba sai da ya je. Sannan sarki ya ce shi ba zai taimaka wa Bala ba saboda dama ya faɗa mai, kuma idan har ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Bala ya ringa roƙon sarki da Allah yana yi wa sarki ihu, sannan sarki ya ce to shi kenan, an ba shi damar a ba shi kuɗi fadawa saboda ya je ya jinya.
Ƙauyen Gidan Ruwa. A cikin wani ƙauye wanda ake kira da ƙauyen Gidan Ruwa, akwai wani ƙaton aljani wanda yake rayuwa shi shi kaɗai ba tare da kowa ba. Sannan idan har mutane suka yi yunƙurin takura mai, to tabbas za a fuskanci ɓacin ransa. Duk da sanarwar da al'umma ta yi sannan kuma da sanarwar da sarki ya yi a kan wannan aljani, sai dai an samu wani tantirin mara jin magana wanda ake kira da Bello. Bello ya yi alƙawarin ɗaukar bindiga kan cewa sai ya tafi ya je ya harbe wannan aljani saboda kowa ya huta. A kan me mutum ɗaya zai hana mutane bi hanya, kuma bacin an san hanya ce ta al'umma kuma mafi sauƙi ga zuwa kasuwa? Sai dai dama Hausawa sun ce idan har ka ƙi ji to ba ka ƙi gani ba. Duk da jan kunnen da aka yi wa Bello, amma da ƙaton taurin kansa, wata rana Bello ya ɗau fiston ɗinsa Dama Bello tsohon mai gadi ne wanda a halin yanzu ya yi ritaya. Ya ɗau fiston ɗinsa ya nufi hanyar wannan inda wannan aljani yake. 'Yan gari suna ta bin Bello suna hana Bello kai ya je, kai ya je. Bello ya ce wallahi sai ya je. Sai ya je ya ƙwato al'umma 'yancinsu. A kan me mutum ɗaya, ba ma mutum ba, wani aljani zai zo ya hana mutane bi? Bacin hanya ita ce mafi sauƙi wacce za ta kai mutum zuwa kasuwa, har sai an yi wani shatale-tale an je an kasuwa? Haba, wallahi yanzu zan je ne maganin wannan aljani. Bello ya soke fiston ɗinsa ya kama hanya ya tafi. Bello yana cikin tafiya a tsakiyar hanya kawai sai ya ga wani jibgegen kogo. Kogon nan ba ƙaramin ƙaton kogo ba ne ba, ta saman kogon wani hayaƙi yana fita. Hanyar gaba ɗaya ta rufe saboda kogon ne a kan wannan hanya. Bello ya ja tsaki ya ce duk yanda aka yi can ne gidan wannan banzan mutumin da yake takura mutane, kai ba ma mutum ba ne ba fa, wai aljani. Bello ya kama hanya ya ce bari ka ga in je. Ya tafi yana sanda tare da fiston ɗinsa a bayansa. Bello yana zuwa kai tsaye ya shigan mai gida. Bello yana shiga cikin gidan nan ya ga ya canza duniya, daga duniyar da yake ya shiga wata duniyar. Hankalin Bello ya tashi sosai, yana yo baya ya ga ya fito. Bello ya zo guduwa ya ji an kifa mai mari, ya ji an ɗaga shi sama an dawo da shi ƙasa, ya ji an ƙara ɗaga shi sama an dawo da shi ƙasa. Hankalin Bello ya tashi, gashi kuma bai ga kowa ba. Can yana juyawa kawai ya ga wani hoto. A cikin hoton ya ji ana cewa, "Bello, ni ne nan abokinka. Bello taho." Hankalin Bello ya tashi sosai, inda Bello ya jawo ƙofa zai fita, ya ga ƙofa ta sauya guri ta koma ɗayan ɓarin. Bello ya ji tsoro ya fara ihu, ya fara ihu, ya ji an ce idan har baka rufe mana baki ba to tabbas za mu cinye ka a nan gurin. Saboda haka ba ma son wani surutu Bello. Bello, ka nemi guri ka zauna. Bello ya zo zama ya ga kujerar ta zama ƙaton tsinin wani ƙarfe wanda da a ce Bello ya zauna a kan wannan kujerar da yanzu maganar wani ake ba dai Bello ba. Bello ya maza ya tashi, ya zo zai zauna a ɗaya kujerar kawai ya ga wasu ƙatin ƙatin ɗin kunami kowacce ta ɗana tana jiran zaman Bello. Bello ya ce shi ya fasa zaman, a gaya mai abin da za a gaya mai ya koma. Kawai ya ji wata iska, a cikin iskar wata magana tana fita tana cewa ai tun da ka shigo nan ba za ka fita ba. Shin ban jawa mutanen gari kunne ba? Nan fadar sarkin aljanu ce, duk wanda ya shigo ba zai taɓa fita ba. Bello ya ji tsoro sosai ya rasa ya zai ya ringa ba da haƙuri, ya ringa ba da haƙuri, ya ji an ƙara kifa mai mari. Bello ya ji ɗuuu ya ɗauke wuta. Kawai Bello ya ga wata bulala ta taso da kanta. Hankalin Bello ya ƙara tashi. Bulalan nan ta zo kusa da Bello. Kawai ta daddage ta zula mai a jiki. Bello ya ƙulla ƙara ya ce wayyo mamana. Ya ji ana ta zane shi ya rasa mai zane shi. Bello ya aka faffasa mai jiki, jikin shi luhu-luhu. Sannan Bello ya samu ya buɗe ƙofa ya fito. Ya taho da gudu kawai ya ji ana bin sa. Juyowar da zai ido biyu da wannan mutumin mai ƙwalelan kai ga ƙwala-ƙwalan ido yana mai dariya yana bin sa. Bello yana gudu ana kifa mai mari, yana gudu ana kifa mai mari har ya shigo cikin gari. Yana gudu bai tsaya a ko'ina ba sai fadar sarki. Sannan sarki ya ga Bello hankalin shi a tashe. Sarki ya ce me ya faru? Bello ya ce ruwa. Sarki ya ce a ba Bello ruwa. Aka ba Bello ruwa. Sannan sarki ya ƙara tambayar Bello me ya faru? Sannan Bello ya ce idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Inda rabon a sha duka bari ba ta magani. Ba yanda ba a yi da ni ba kan na je gurin nan, ashe dai da shauran kwana na a gaba. Gaskiya da yau kar wanda ya ƙara bi ta waccan hanyar. A bi shawarar wancan aljanin da ya ba da, wancan shugaban namu aljani. Bello fa ya manta a gaban sarki yake cewa aljani shugabansa. Sannan sarki ya ce me ya faru ne? Ya ce ashe gurin nan fadar sarkin aljanu ce, in ji Bello. Sarki ya ce ai mun gaya ma kar ka je. Eh to wannan ita ce tatsuniyar Bello, idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Ku haɗu da mu a wata tatsuniyar, mun gode.
Sarkin Marke da ya shigo Najeriya ya gigita matan ƙasar don ba babba ba yarinya ba wacce bai bi ya yi wa ciki ba. Za ku ji cikakken labarin Sarkin Marke. Sarkin Marke dai wani mutum ne ɗan ƙasar Najeriya, domin shi a tarihin rayuwarsa ko albarbari ma haka ya gan shi ya ƙyale shi. Sarkin Marke ya ci nasara ya shiga ƙasar China domin wata kora da aka mai a Najeriya. Kar ku manta, domin samun cikakken bidiyoyinmu maza ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Hausa Real TV, ku danna subscribe ta yadda muna ɗora cikakken bidiyo zai faɗo muku.
Tambaya ce nake yi wannan, ba neman tsokana ba. Wani bawan Allah ne wata rashin lafiya ta riske shi mai muni, yana kwance raɓe-raɓe ba shi da lafiya. ‘Yan uwa suna ta kai kawo domin kai shi asibiti. Kawai aka rasa yanda za a yi a kai shi asibiti domin babu kuɗin da za a kai shi asibiti. Kwatsam sai wannan bawan Allah ya rasu. An zo cire mai sutura sai aka tsinci ₦20,000 a aljihunsa. Ashe shi yana da kuɗi, baya so ne a kai shi asibiti da kuɗinsa, ya fi so a kai shi ne da kuɗin da ‘yan uwa za su haɗa. Wannan ɗan wace ƙabila ce? Ba wai tsokana ba ce, tambaya ce.